Cewa ya Muhammad. Sauban ya ce fadafatuhu dafatan kada yusra'u minha. Yana faɗin haka sai na bangaje shi. Kaji mai kishin annabi. Cewa aka ya Muhammadu, wanda ya faɗi haka ya ce sai na bangaje shi, sai ya tafi taga taga zai faɗi. Ya ce lima tadfa'uni, me yasa kake an gaje ni? Ya ce ala taqulu ya Rasulallah, mai zai sa ba za ka ce ya Rasulallahi ba, kamar yadda Allah yake kiransa ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilaika, ya ayyuhan nabiyyu. Kaga haka Allah yake kiransa. Amma kattai ku baro gidajenku da mata baligai ku shigo kan titi kuna faɗin ya Muhammadu ya Muhammadu, wannan rashin kunya ce, ba son annabi ba ne, rashin kunya ce. Masoya manzan Allah su ne masu bin sunnarsa. In za su fita gidajensu, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Sai su karanta sunna annabi. In sun dawo gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. In za su shiga masallaci, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Waɗannan su ne Ahlus sunna. Amma kattai jahilai bisa titi, wasu ma tsirara, cuɗanya tsakanin maza da mata shine son annabi. Kai, ana iskanci wurin maulidi. Allah ya ji kan Dr. Idris, ya ce maulidi iskanci ne. A to ai gaskiya ya faɗa, karatun ne ba a gane ba, yanzu ya bayyana. Ya ce maulidi iskanci ne, irin dai wanda muke gani. Kai malam, iskancin dai aka fi yi. Yawwa, shi aka fi. Idan za a gyara kawai a gyara, yawwa, amma ba za a fasa faɗi ba. Cakuduwa tsakanin maza da mata haramun ne, ko ina ka yi shi, ko a masallaci ne ba a cakuduwa tsakanin maza da mata, sai dai maza na gaba, mata na baya. Allah ya gyara zuciyarmu. Ku koya wa matasa su san waye annabi Muhammad. Wa qad kana, haka ne ko, yakfi man asarahu sallallahu alaihi wa sallam an yanzura fi wajhihi alkarim. Ya ishi wanda ya zamani da annabi da ya kalli fuskar manzon Allah mai daraja, fayara alamati sidiki, kawai zai ga alamomin gaskiya. Kana kallon annabi kawai ka san wannan mai gaskiya ne. Eh, to kaji, shi yasa waɗanda suka kallai su ce na kalli fuskarsa sai na ga wannan ba fuskar makaryaci ba ne. Ya ishi wanda ya rayu tare da annabi da ya ga fuskar annabi ya san mai gaskiya ne. Mu wannan zamanin ba masoya annabi ake da su ba, 'yan zamba cikin aminci, 'yan 419. Kwanan nan wani ya tara mutane katta kamar masu hankali, wai akwai gashin annabi a gidan nan, an jika suna shan ruwa. Ka duba katta fa, ka ga ƙato iya ƙato amma bai da hankali. Gashin annabi, kai, yanzu wanda yake da gashin annabi shi sai ya ɗauka ya baka, nawa ka bashi? Yanzu misali akwai gashin annabi a wurina, kai ka zo ka ce in baka, zan baka ne? Ga gashin annabi a hannuna sai in ɗauka in baka. Wanda ya samu gashin annabi muna bin sa bashin bayani, ya zo ya mana bayanin a ina ya samu gashin. Ya rayu tare da annabi ne? Ɗaya kenan. Ko bai rayu tare da shi ba, a ina ya samu gashin, ya aka yi? Za mu so ƙarin bayani. Maƙaryata kawai, ka ga mutum da rawani amma maƙaryaci. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ishi wanda ya rayu zamanin annabi da ya kalli fuskarsa zai ga alamun gaskiya wa dala'ilin nubuwa, zai ga alamomi na annabtaka. Da ka kalli manzan Allah ka san manzan Allah manzan Allah ne, kana kallon fuskarsa. Kama kala Hassan, kamar yadda Hassanu ya ce, eh, mawaƙin manzan Allah kenan, ya ce laulam yakun fihi ayatun mabaniyatun kanat badihatuhu ta'tika bil khabari. Ko da babu wata alama bayyananna, kai kawai hasken manzan Allah da kwarjininsa yana baka labarin wane ne manzan Allah.
So nawa aka zauna da annabi cikin duhu, saboda annabi yana wurin, ƙwayar idan annabi sai ta haska wurin. Nawa aka yi? Wa kama haddafa ko wato hadafa min Abdullahi ibn Salam, kamar yadda ya faru ne da Abdullahi dan Salam. Wa kana habaran min ahbari Yahudi, ko ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa Abdullahi dan Salam. Falamma hajara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila tibati tayyiba, da annabi ya hijira zuwa Madina, zahaba wa nazara fi wajhihi, Abdullahi dan Salam ya je ya kalli fuskar annabi, sun maƙala, ga abin da ya faɗa. Lokacin da ya wannan magana bai musuluntan ba, amma da yake mai gaskiya ne, kuma yana son gaskiya, kuma yana neman gaskiya, ga abin da ya faɗa, ya ce ashhadu bi anna wajhaka laysa bi wajhi kazzabin. Abdullahi dan Salam ya ce na shaida lalle fiskar ka ba fiskar makaryaci ba ce. An gane ai, wani lokaci ka san makaryaci da kanshi yake bayyana kanshi ai. Eh, yawwa, ai kun san jayayyar da aka yi tsakanin Amru dan As da Musailamatul Kazzab, ko ba haka ba? Arne da arne. Da annabi aka ce an saukan mishi da wal asri innal insana fi khusr lil ladzina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shi ma Musailama ya ce an saukan mai da yanzu kada unzila ilayya la'ana mithluha, wai sai kama ya wabar ya wabar. Yana gamawa Amru dan As ya ce kai wallahi laqad alimta anni a'lamu annaka kadhibu, wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Ai an gama faɗa ne tsakanin arne da arne, ka koma gefe kawai ka jira su gama. Ya ce wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Ai an gama ko? Shikenan, shi ma bai yarda da shi ba. Shi fa hada aya kwado gare shi, ya difda ma difda, ya kai kwado mai sanar da kai mai kwado, kwado ba za ka ɓata ruwa ba kuma ba za ka hana sha ruwa ba. Magana ba ma'ana ko? Saboda maganar mutum ce, shi kago abin shi, amma magana Allah akwai ma'ana. Allah ce wal asri, ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da sallar asar, innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin wata irin asara. Sai aka kawo ta da nakira, sai Allah ya istithna, sai ya ce illal ladhina amanu, wanda kadai ba sa cikin asara wanda ya imani, wa amilu salihati, ya yaƙin ƙwarai, wa tawaso bil haqqi, yayi wa'azi da gaskiya, wa tawaso bis sabari, yayi wa'azin da haƙuri. Ma'ana ta fita fes. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce da Allah bai saukar da wata sura ba illa hadhihi sura, sai wannan sura kadai ga mutane, lakafatum, da ta ishi mutane zaman duniya. Kaga fuka ha'u kenan, wanda suka san me aka faɗa. Don haka Abdullahi dan Salam ya ce fiskar manzon Allah ba fiskar makaryaci ba ce. Wa dakala fil islam, ya shiga musulunci, wa sara min khiyari ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zama cikin zababbun sahabban manzon Allah. Wa basharahu nabi sallallahu alaihi wa sallama bil jannati daris salam, annabi ya masa bushara da gidan aljanna, gidan aminci. Annabi ya ce man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljannati yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Abdullahi bin Salam. Annabi ya ce wanda yake so ya ga ɗan aljanna yana taka ƙasa abin shi hankali kwance, ya kalli Abdullahi ɗan Salam, wanda amana marrataini, imani biyu yayi, ya yi imani da annabin baya, ya bi addininsa sau da ƙafa, ya zo kuma ya yi imani da annabi Muhammad, kuma ya bi addininsa sau da ƙafa. Kaga masoyan annabi kenan. Dire-dire, tsalle-tsalle, ɗaukan hoton wani ƙato, wani ne ya ɗauki hoton Inyas, hoton Ibrahim Inyas, ya jefa a shadda, ya ce oh Inyas. Kaga da wani amfani gare zai fito da kanshi. Ya nuna ba wani bane, ba kowa bane Inyas, ba wani bane a wannan addinin, ba kowa bane. Wannan shine da aka bai yiwa mutane su ɗauko abin da zai ruɗa addini kuma su ce a yi shiru. Ba za a yi shiru ba, ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji Fa ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wa sallam, sanin manzan Allah, wa ma jabala alaihi min al-akhlaqil karima, da abinda annabi yake kai ya ɗoru a kai na kyawawan ɗabi'u. Sanin annabi da sanin kyawawan ɗabi'un annabi. Yanzu 'yan takutaha, 'yan maulidi da suka ƙona masallaci a Kano, waɗannan mabiya annabi ne? Kuna bin annabi ne dan mutum bai gane abin da kuke yi ba za ku kai mai hari? Mabiya annabi ne? Da sun samu malamin nan fada sun kashe shi. Annabi ya taɓa kai wani hari? Annabi baya yi, har waɗanda ba musulmi ba annabi baya kai musu hari. Ba haka annabi yake ba. Shi yasa wa'annan ba masoyan annabi ba ne, yan kiɗa ne da waƙa, manya-manyan ganguna irin na Kirista, rakacab rakacab. A'a, wannan wani irin abu ne. Ai ta fito da yara 'yan mata baligai, samari, aski kuwa irin askin da ya saba wa manzan Allah, wanda manzan mu annabi Muhammad naha anil qaza, annabi ya hana askin alqaza. Alqaza shine ka yanke wani gashi wani gefe ka bar wani gefe, nan a kwashe a bar baya, ko a kwashe baya a bar gaba, ko a kwashe dama a bar hagu. Annabi ya hana irin wannan askin. Da masoyin annabi ne kai, da ka daina abin da annabi ya hana ka. Walau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Da son ka da annabi da gaske ne, malam, da kawa annabi da'a, don masoyi ga masoyinsa da'a yake. Da ko ba haka ba? Ko matarka ta ce ka aiwa ne ina son ka, ƙaunarka nake, ce wallahi kuwa shi yasa ɗazu na ce zan fita, na ce ki dafa mu abincin dare, kin dafa? Wallahi ban dafa ba, amma ƙaunarka nake. Akwai soyayya? Ai ya zama tanakudi ko? To soyayya waɗancan ƙarya ce. To kaji, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi min al-mu'jizati adh-dhahirati, da abinda Allah ta'ala ya ƙarfafa annabi da shi na mu'jiza ta zahiri, wal ayatil bahira, da ayoyi bayyanannu. Mu'jiza, kun gane mu'jiza? To shi yasa na zo da wannan koda a taƙaice ne. Wannan cikin tafsiri na ne na shekarar 2018, shekara kusan 7 kenan ko, a tafsirin suratul baqara in zan iya tunawa. Wato da wannan mu'ujizar ake fakewa ana wautar da wawaye. Ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa kwanan nan, wai an ce mishi mafi yawan karamomin nan fa da kuke yawan ambata na waliyai da kaza kaza duk ƙarya ne. Sai ce to ai muna ƙarya ne don mu tabbatar da gaskiya. Haka ya faɗa. Wai ku ba ku bibiya ne, bidiyon na ne yana yawo, wai suna ƙarya ne su fa 'yan ɗariƙa, ba mu ba yake magana, su 'yan ɗariƙa suna ƙarya ne don su tabbatar da gaskiya. A ina annabi ya taɓa yin ƙarya don ya tabbatar da gaskiya? Annabi yana yi? Annabi gaskiya da gaskiya yake faɗa, ko a yadda da shi ko kar a yadda da shi, amma gaskiya yake faɗa. Sarakuna ma annabi in ya aika musu wasiƙa zai ce aslim taslam, ka musulunta za ka kuɓuta, in ka ƙi Allah zai ɗora maka zunubinka da zunubin mabiyanka. Ba haka annabi yake ba? Wai amma ƙiri-ƙiri wannan wai mai wa'azi ne, wai suna yin ƙarya ne don su kare gaskiya. Ba dai a musulunci ba, ba musulunci ba. Ai idan aka ce za a dawo kanku a yi magana kanku ba ta yin kyau, ko ba haka ba? Amma muna da aikin yi ne gabanmu. To wannan na ɗan raba wa 'yan uwa su photocopy. Na yi magana ne kaɗan akan menene mu'ujiza ko yau. Dan kalmar mu'ujiza kalma ce ta me? Kalma ce ta Hausa? Bahaushe mu'ujiza yake cewa. Akwai masu kawo fassara su ta gagara misali, amma ba kowa ya san wannan ba ko? To wannan mu'jiza amrun ne yujrihi Allahu ala yadil anbiya. Allah yana tafiyar da mu'jiza ne a hannun annabawa kadai. Ku riƙe wannan formula. Duk wani sheshi da ya ce wai yana da mu'jiza kada ku yarda.
Maƙaryaci ne. Ba mai mu'ujiza sai wa? Sai annabi. Duk wanda ba annabin Allah ba ne bai da wata mu'ujiza. Ce kai, ai shehi wani akwai mu'ujiza, a ƙarya ne, akwai yana aiki da aljanu dai. Dan kaga wani yana yawo bisa da duma, aljanu suka riƙe shi, da za su saki faɗuwa zai. An gane ai. Ko kaga wani yana tafiya kan ruwa, ƙarya yake. Waya ce maka duk da ba ana gaya mana ba, shehi wani ya je Saudiya an yi isha'i da shi. A lokacin ko da zai tafi a nan, ai an riga an yi isha'i a can. Ko ba haka ba? In ya je sai dai ya sallan masu buki. Tabbas ya tafi, amma bayan awa 5 a jirgi. Kai, wannan mutane akwai ƙarya. Mu'jiza abu ne a hannun annabawa, wa yakunu ala khilafi ma atadahu nas, sabanin abin da mutane suka saba min sunan kauni, na abubuwan da ke faruwa wato ainihin a duniya, wa qawaninihi, da tsare-tsaren duniya din. Wal garadu minha, me yasa Allah yake ba annabawa mu'jiza? Ithbatu sidiqi nubuwatihim, tabbatar da gaskiyar annabtakansu. Annabi ya zo ya yi abin da kowa ya kasa, kamar yadda aka kara tsakanin 'yan sihiri da Annabi Musa, ko ba haka ba? Yawwa, ya jefa sandashi, fa'iza hiya talqafu ma ya afikun. Da aka buga, su da yake 'yan sihirin sun san sihiri, sun san abin da ba sihiri ba. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kaje da karatu yake, su sun san sihirin kuma sun buga sihirin, sun kure sihirin, amma yana sake sandarsa sai ta cinye duk abin da suka yi na sihirin. Amma Allah da kansa ya tabbatar da sihiri gaskiya ne. Falamma alqu saharu a ayunan nasi, da suka jefa sai suka sihirta idanun mutane. Wani wuri fa'iza hiya thubanun mubin. Kai, hatta Annabi Musa sai da ya tsorata. Fa ulqiya fi nafsihi khifatan Musa. Eh, haka Qur'ani ya tabbatar. Qulna la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama. Su sihiri suke yi, kai ko mu'jiza Allah ya baka. Eh, wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke hannunka na sanda, talaqqaf ma sana'u, za ta tsince abin da suka yi na sihiri. Sai Allah ce talaqqaf ma sana'u, za ta tsince abin da suka yi na sihiri. Shikenan karatun ya kare a nan. To ka san wanda baya da rabo, ai kaga Fir'auna sharri ya koma, ya ce amantum lahu qabla an azana lakum. A'a, har ma kun yi gaggawan yadda da shi, kuka yi imani tun ban ba ku izini ba. Kai, to na gane baki kuka hada. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihr. Sai ya kauda magana, fala uqati anna aydiyakum. A'a, maimakon a tsaya ga karatun da ake, sai ya ɗauke su daga wannan babin ya mai da su ne wani babi. Idan ka ji wani sheshi dan sheshi ne, wai yana da mu'ujiza, ƙarya ne, mu'ujiza sai annabawa. To kaji kuma abu ne sabanin abin da mutane suka saba, Allah ya ba annabawa don tabbatar da annabtakarsu. Ga aya nan, wato in an gani Allah ta'ala ce wa mana anna ko wato illa an nursila bil ayati. Allah ta'ala ce sai idan mun zo da ayoyi. Ma'ana aya a nan shine mu'jiza din, saboda lokaci ne gaggawa nake yi. Fasamma Allah ta'ala tilkal mu'jizati al-matluba min al-anbiya alaihim assalam ayat. Sai Allah ya kira mu'jiza a matsayin me? A matsayin aya. Muna gane wannan ko? Daga cikin wannan mu'jiza akwai yadda wuta bata kona Annabi Ibrahim ba. Ko ba haka ba? Yawwa, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Eh, suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. To haka aka yi. Wannan ya nuna maka cewa mu'ujiza ce wannan. Yawwa, yanzu ko da rigima ake da kai akan addini, yanzu aka ɗauke ka aka jefa a wuta fa kai ƙonewa za ka yi. In ya so ka yi shahada ka je lahira Allah ya baka lada, don kai ba annabi ba ne. Kar ka ce to ni ma tunda ina kan abin da Annabi Ibrahim yake kai kawai a jefa ni. A'a, in ta yiwu ka a jefa ka to yafi. In kuma an jefa ka to ka haƙura ka karɓi wannan mutuwar domin kare tauhidi. Yawwa, kai wa annabi ba ne. Karatun haka yake. Daga ciki akwai juyawa sadda Annabi Musa ta koma ainihin macijiya ko?
Amma shi mu'ujizar manzon mu Annabi Muhammad ba sanda ba ne, a'a, mu'ujiza ce da dama. Malamai suka ce tafi kala 1000. Mu'ujizar Annabi tafi kala 1000. Wanda ya faɗi wannan magana shine al'allama Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan. An fahimci wannan ko? Wannan bayanai duk mun karanta su a gaban malamin mu Sheikh Ahmad Adam Al-Garkawi hafizahullahu ta'ala. Wannan littafin Ighathatul Lahfan ni nawa maza ga tsohon bugu ne, don muna yin shi tun muna yara, zan ce ko matasa, to yaran ne. Ana ganewa? Wannan Ighathatul Lahfan littafi ne na tauhidi sosai na Ibn al-Qayyim, duk yayi wannan bayanai a ciki. Mu'ujizar Annabi kala kala sun fi kala 1000, duk mu'ujiza ce ta manzon Allah. To kaji daga ciki akwai tsagewa wata. Wata da ya tsage ya katarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Wannan wata ya tsage, sahabbai sun gani, rabi ya tsaya kan dutse, rabi ya tsaya bayan dutse. Wata ya rabu biyu, kowa ya gani kwaro kwaro, ba labari ba, kwaro kwaro, kiri kiri, kowa ya gani, sallallahu alaihi wasallam. To kaji magana tana da tsawo, duk in kun je za ku bi maganar. Na ɗan yanke ta ne kaɗan saboda kawai nan kafa mana dalili, amma cikakken magana tana can a cikin abin nan, me yake system kuke ca a cikin kwamfuta. Ana ganewa? Saboda ɗabi'atan duk abin da zan karantar nakan yi shi haka, saboda kaga wani lokaci sai a ɗauko abin a gan shi a ilmance, kila kai ma da kai ka manta, ko ba haka ba? Sai ka manta. To amma in yana nan ma kutiba karra. To daga ciki dai akwai fitar ruwa daga yatsun manzan Allah. Ina ba da wannan a matsayin mai ba misali ba. Yawwa, yanzu idan wani shehi ya ce maka shi ma yana fidda ruwa, kawai dan sihiri ne, dan 419, dan zamba cikin aminci, bai da wata mu'jiza, ƙarya yake, ba su da wata mu'jiza. Nan gaba za a yi bayani akan bambancin mu'jiza da karama. Akwai karama, ita karama gaskiya ce, amma fa da yawan mutane maƙaryata ne. Galiban mai karaman ma bai sani sai ta faru, shi baya sani sai ta faru, sai Allah ya bayyana ashe wane mai karama ne. Ana ganewa? Yanzu inda misali yan bida'a ne mu, abubuwa da yawa da Sheikh Jafar ya faɗa sai faruwa suke yi, ko ba haka ba? Kaga ba za mu zo mu ta wani bin shi muna zuwa kabarin shi ai ya zama a kawai mun san datarwa ne na Ubangiji sakamakon iliminsa da tsoron Allahnsa da kuma yadda ya tsaya kan addini, sai Allah ya datar da shi ya faɗi wasu abubuwa sai suka faru yadda ya faɗe su. Iyakan haka za mu tsaya mai addu'a Allah ya gafarta masa, ko ba haka ba, ya karɓi shahadarsa. Amma inda a ce Jafar Mahmud Adam, wannan babban bijimin malami, da cikin 'yan ɗariƙu yake, yadda wasu abubuwa suka bayyana gare shi, ai da yanzu kabarin shi sai da kuɗinka, kuma ko da kuɗinka ba, yawwa, ana ganewa, sai wane da wane. To amma mu Ahlus sunna daga ran da aka binne shi an bashi da ubangijinsa, ko ba haka ba? Shikenan. Akwai mutanen da za ka gani kuma wasu mun yi rayuwa da su, wasu malamanmu ne, wallahi wani in yi maka addu'a insha Allah sai kaga abu. Ana ganewa? Sai kaga abu. Shi yasa da wuya su cewa ne Allah ya la'ance shi, a'a, ba su faɗi, saboda gudun kada abin da suka roƙa mashi ya faru da shi. To wannan dai a taƙaice yana daga ciki. Da kuma mu'ujizan nan ta mimbari, Annabi ya sauka daga kan kututture da yake huɗu ba, kututture ya kama kuka irin kukan raƙumi, yana ta yi, sai da Annabi ya zo lallashe shi. Yawwa, yanzu kai ka sauka a mimbarin ka zai kuka? To waye kai tukun? Shi da matsalar, ko ba haka ba? Shi wannan annabi ne, kai ba ordinary ne kawai, duk ɗaya muke abin nan. Yawwa, wato in muka gane matsayinmu mun zauna lafiya. Idan aka ce karama wani abu ne wanda Allah yake tafiyar da shi a hannun waliyai. Ai mun san waliyai, ba fa waliyan posta ba, a waliyan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Kaji wali Wannan shine definition na waliya Qur'ani, allazina amanu wa kanu yattaqun. Ba dogon magana ba ne. Waɗanda suka yi imani da Allah suna tsoron Allah. Yanzu bayin Allah da wani ya zauna shekara 70 a duniya bai taɓa cin haram ba. Mu yanzu waye bai taɓa cin haram ba cikin mu? Wani ma da haram ne yake rayuwa. Mu yanzu fito da wanda bai taɓa cin haram ba yana da kama da wahala. Wanda zai ce ba ruwana ni ana biya na albashi ne. Kwarai kuwa, aka ce ka zo 8 ka zo 9, awa ɗaya na mai kaci eh? Tauye mudu, tauye lokaci, sai da mutum abu mara malam wanda bai taɓa cin haram ba cikinmu sai an da gaske a samu shi wanda bai taɓa cin haram ba. To kana cin haram, me za ka ce wa Allah? Ba addu'a muke yanzu ba Allah ya kawo mana sauƙin fitina. Allah bai banza da mu ba. Addu'ar da muke yi kai da a ce muna da tsarkin abinci, kuma ba ni na faɗa ba, a karanta hadisin annabi mana. Thumma zakara rajula yutilu safar kaza wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna. Ba ku cin haram, ku roƙi Allah ya saurare ku. Mutum nawa yake zuwa hajji, ba hajji ya je ba hajijiya, wahalar banza yi, saboda duk abin da ya roƙi Allah ba a bashi. Duk wanda ya je hajji da kuɗin haram ko ya roƙi Allah, Allah bai sauraren shi. So da ai fa anna yustajabu lahu.